Ta same shi yana da mata, baya iya kusantanta, wani lokaci zai wata biyu bai kusance ta ba. A haka an aihu.
Ita ko kuwa can?
A wannan ta biyu wata ce daban. Wayan ta biyu.
Eh, na yarda, a ba auren da miji ki da shi da kafin ita ta zo.
Eh.
Tana nan uwar gida.
Eh, da yake waya ce kuma ta sauka a waya, amma za ta iya mana ƙarin bayani.
Eh, eh, to a na ji to.
Sai take cewa to malam, ita a haka an samu rabon ɗa. Ta kai ƙara duk inda ya kamata ta kai ƙara, an ce mishi ya nemi magani. To amma ya ƙi. Ta yi ƙoƙarin fusata shi, ta faɗa mishi cewa idan ba zai nemi magani ba za ta nemi wasu mazajen. Ta faɗa mai haka amma bai nemi magani ba. Ya ce tsaka ita da Allah. To yanzu hatsarin da ta fara shiga shine ta fara kiran tsohon saurayinta suna waya.
Aya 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 aya.
Har sun fara haɗuwa suna gaisawa. To abin yana damunta. Me ya mafita?
Ita ta san ganganta yi, kuma Allah zai tambayanta.
Alaƙan da tsohon saurayin.
Eh, kware kuwa, zancen miji baya kusa da kai. Addinin musulunci a cikin manyan manyan malamai, inda mutum an yi aure aka samu miji baya iya biya bukatan mace, sanya masa lokaci ake yi, ajari zuwa wata kaza, shekara kaza, in ya samu biyan buƙata marhaba, mai samu araba aure.
Na'am.
Amma yayin da za ta tashi ta yi zina, ta yi sabo don miji bai biya maka, to Allah ya tashi damka ta, ita za ta Allah zai damka. Ma'ana tana abun ne gangan, tana yi fito na fito daga Allah kenan, tana yi da saninta kenan. Wannan kuma Allah ya tashi kama ta ba zai kyau ba. Tana ganin mijin ba zai iya gamsa da ita ba, su raba auren. Kafin wannan hakkinta ne wannan, kuma kansa ake aure.
Na'am.
Kuma an yi ittifakin malamai cewa mutum mace ne aka yi aure, an zo da ita a gida, ba ta da sha'awa, miji yana taba ta kamar yan tsana, ba ta iya munna, to za a ce ta nemi ba ta yi a raba auren. Haka ne namiji a ce a bashi ajari, a bashi ajari, ajarin bashi da wani sha raba auren saboda hakkinta ne.
Shi ma namijin. Da mala a nan kotu ya kamata a ce ta shigo saboda okay, ko hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha su zauna su duba.
Eh, a'a, ko ta ina ma za a iya raba aure, a fara da iyaye a gida tuku. Eh, a ba saboda ba za ta iya ba, saboda auren saduwar shine asalin abin da aka hadu, shine asalin a doke mata kewa, a samu zuriya. Duk nassin da ya zo akan aure ya zo ne biyan bukatan juna da ɗauke juna da zuriya masa albarka, kuma a wajen saduwa yake. Shi ka zo kuma ita mace kai mamace ku zauna da mai amfanin sa, shi kawai ka nuna mata gemu ta yi zai yi ba.
An samu matsala.
Saboda haka amma abin da amanan da take so ta ci, ta ma sauransa waya su hadu, to ta kiyaye Allah, ta kiyaye Allah.
Na'am malam.
Allah ya fito cikin, Allah zai fito cikin shaninta.
Subhanallah.
Kuma in ta kuskura ta yi zina ko ya sake ta, za ta sha za azaba rayuwa, za ta wulaƙanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
In ba ta cin mijin a raba aure, sannan ta nemi komai.
A raba auren.
Amma yanzu tana ƙarƙashin aure, ita katangacciya ce, shari'ar nassin Qur'ani bai yadda ta yi magana da wani da aure ba, akwai aure a kanta. In ba ta son saje ko gobe, kana da yanci a ce a ga iyaye cewa ba za ka iya ba, iyayen man ba su da iko kan wannan, su yadda ko ba su yadda, hakkin ki ne.
Na'am.
Saboda ba za a bar a halaka ba. A raba auren, ki idda shi ki auren da ka gani dama. Amma ke ga bukatu ina gaban ki, Allah ya gyarbe ka da miji, ki je kuma ki yi zina. In ki yi zina, wacce baki zaka roki Allah, Allah sauraron ki?
Subhanallah.
Zai yi ki fita. Sauran da kike mangana shi ma zina, eh, zina da ke yaushe za a amince ki? Sauran da kuke waya yanzu, kaddar kun zo kun yi auren, yau shi ne wannan sauran zai amince ma? Tunda kina ƙarƙashin aure kina neman sa.
Ba zai yarda da.
Hai jama'a, hai jama'a, hai jama'a, hai jama'a, ki tsoron Allah.
Zai ce da auren shi ma za ki nemi wani. To malam, a nan za su iya haɗawa da su azumi da duk wani abin da zai kafin a kai ga.
Ta yanzu ta kura kwaci, yaushe kuma
To.
ta kura ce akwaci yanzu. A ka san Malam Umar,
Na'am malam.
fina-finan da ake yi yanzu ana sa cuce arewa na cuce musulmi. Eh wallahi malam, amma ba aka manzo Allah annabi ne rahma,
Sallallahu alaihi wasallam.
annabi ne mai girma, annabi ne mai rahama, kuma sun cuta bani adam. Ka ga duk macen da take ga miji baya a gamsa da ita, ta fara duma masla rayuwa tuku, shin ta fita za ta sami irinsa? Sun ƴaƴan da suke malam wani aure ta wata ta zo ta su araba aure, Abu ya bani mamaki, ya'yansu 11, wai mijin baya iya gamsa da ita.
Na'am.
Ajiya na ce ajiya na zaki tafi. Ta yanzu kaddara da za su biyo sare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, miji kaddara sati sau biyu yake saduwa da ke, kuma kina buƙatar sau biyar sau shida, ki hada da azumi mana.
Na'am.
Lalle na ce da ke, lalle na son ki, lalle mutum ne mai aji ne, lalle za ku iya kiyamu lere, lalle zai koya maki yaya.
Mm.
To waɗannan shi ka kalla, shi ki toshe wannan kafa, shi ki hada da azumi.
Mm.
Amma kawai shawar kike ta kallo, wanda shawar yana da maganinsa, tun da yana yawan dan kukutawa, a yi takwiya, a yi maneji,
A yi maneji a ɗan. Mm.
kuma yi ƙoƙari a gyara hankalin sai nemi maganin, saboda addinin musulunci ya yi wannan.
Na'am. Mm.
Bari yanzu masu maganin sun yi kiriya da aka rauka Allah.
Na'am malam.
Gaskiya masu manguna sun cuce mu. Da muna soje aka rauka Allah, irin auren aka yi,
Mm. Mm.
wata bararibiya ce aka aure da ita da wani liman.
Mm.
Da aka yi, ashe liman ba shi da ƙarfi.
Mm.
Muna itikaf, shi matan da kanta take neman maganin. Ta zo ta samu 'yan Afirka, ya ce wa zai nema
Malam magani.
mijin magani?
Mm.
Na ganin dan uwanmu daga wani ƙasar nan Afirka ne, ima Benin ko Togo.
Mm. Mm.
Shi yaron ya alkawari zai kawo mata magani. Aswaki malam, aswaki ya zai ba mijin, lannan mijin bai bacci ba da ita.
Mm.
Da ta waye gari ta zo bayan yaro ya zo hutu ya bashi wannan aswaki, mini abin nan riyal 30,000 ya ba yaro.
Mm. Real.
Ta ce yaro kake ce raina, ita matan take wannan.
Allah sarki.
Akwai magungunan to makarata da suka yi yawa.
Mm. Ok, akwai na gaskiyan suna nan da maganinsu.
Aswaki kawai akwai na gaskiya malam, Allah ba abin da Allah ba, aswaki ne.
To amma Allahu akbar.
To yaron daga baya na neme shi na rasa, dan banza ya shiga.
To Allah ya hanyar neman kuɗi ta samu, ana karatu ana ɗan neman sana'a kuma.
Ayya, a'a, eh, to irin waɗannan akwai bayan Allah.
Na'am.
Aswaki ne fa ya ke ce liman, ya ke ce matarsa, kuma matan ta zo tana jin daɗi.
Allah ya iko. Mm.
Ce ranar da aka ba liman ba yi bacci ba, na ga kiyam ma ba yi ba.
Aka kalla da na'am.
To irin waɗannan magungunan shari'a ya san da wannan, ya ce a nemi magani.
Na'am.
To kaga maganin cana canan nan, to shi bala'i ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Zaka gani fukaha suna cewa in dai mutum ya riga ya aure mace ba ya iya biya buƙata, a tsaya a bincika samu magani, tun da su masa akwai magani. Ka in itatuwan na malam, in ka samu mutane wasu kawai wala za su ma magani zai koma.
Na'am. Mm.
Amma ina ga iyayenmu, in kuna ganin namiji ba shi da wannan, a nemi magani, ba shi an fita an yi zina ba, ba fita an tona ashiri ba.
Mm. Mm. Na'am.
Shi kuma wasu mazajen suna da girman kan tsiya,
To ƙwarai akwai su, gaskiya ne.
baka da ƙarfi, baka da komai, ga girman kan tsiya, ka lalashe ta mana.
Ai malam faɗa cikin lokaci kar ma a gano cewa.
Eh, fadan me? Fadan banza. Kai baka da kare mace ma duk ne ka shiga kana wani fada, baka da komai ka zo kana fada.
Ki dakta.
Irin wanda za su ji tsoron Allah, kai Allah ya gyarbe ka, baka da ƙarfi, baka da komai, ka roki Allah ya baka ƙarfi, dole zaka tunkare ta da fada, ya za ta ji da ranta?
In wajen kan ma ta samu daman ba shi shawarwari.
To ai wannan ba daidai ba ne. Ka kwanta mata hankali, ta da hakki baiwa Allah.
Mm.
Ta zo gidansu tana so ita mata ji daɗi, ta more rayuwa, ka zo kana mata fada. Tun da baka da ƙarfi, ka sai ka lashe ta mana.
Mm.
Ba maza ne wasu suna da girman kai, suna da tsiyansu, ita lallashin ta zaka yi, ka lalashe ta, ka nuna mata abin da za ta yi ta kawai.
Mm.
Amma wasu mazaje wallahi ba su da kirki. Kai baka da ƙarfi, kai ka zama kuma mace ba gemu ka baka da wani amfani, kuma ka zo kana zagin ta. Wannan haram ne, bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.